Sunana Munzali Saleh Adakawa.
To, kafin mu je ga shi kansa sanin menene a mandiri ko bandiri, za mu so a buga mana shi da wani salo wanda masu kallonmu da sauraronmu za su ji kuma su nishaɗantu.
To, masha Allah. To. Bihamdillahi na fara da Allah, da Allah na Allah. Bihamdillahi na fara da Allah, da Allah za na kare Allah, Allah. Bihamdillahi na fara da Allah, da Allah za na kare Allah, Allah.
A yanzu tambayar da za mu yi maka, akramakallahu, shi kansa wannan mandirin da ake bugawa, za mu so mu ji yaya ake yin sa shi kansa, kuma ya aka yi yawa, kuma a ina ya samu asali.
To alhamdulillahi, kamar da ka nema shi wannan bandiri,
Na'am.
Yadda ake kera shi, da farko dai abu ne da ya shafi kafinta ko kuma wanda suke da dabara ta kerawa. Sukan samu katakon da ake kira plywood, wanda wannan plywood din in suka yi masa za su kaga yadda yake, za su iya reɗe shi ya zamo bai tsayi ba, su yi shi mai tsayi, za su naɗa shi su kaurara shi, wani ibiyo bayan wani, su sa wasu ƙusoshi ta yadda za su bubbuga a jiki don su haɗe shi, kuma su yi masa yadda zai irin wannan shakali ko wannan da'ira haka, ya irin wannan yin haka, yi cycle, yi da'ira haka kamar yadda aka ganta. Sannan kuma bayan nan sukan samu su zo su samu sai su sa abun da yake na aikinsu, su yi huda ta yadda yatsa zai iya shiga haka, babban yatsa, don a samu daman ƙarfin riƙewa domin bugawa. To wannan kenan. Idan wannan ya kammala, akan samu fata. Fatan nan kuma ya zamana cewa fatan nan ko dai ta tinkiya ko ta akuya. Kasancewa ta ce fatar da yake ba za a yi da kamar ta sa ba, ko makamai ko abin da yake raƙumi da makamancin haka, a'a, sai wannan ne mai su fatar su da ba ta da kauri ainin. Akan same ta a jeme ta, a ba majema su jeme, su cire gashinta, su saka ta a cikin abin da ake kira kwaloko. Tunda unguwa ta Adaka kamar akwai masu wannan sana'as. Idan ta zamo cewa ta yi wannan laushi, za a ɗauko ta. To kaga nan kamar shine inda gashin yake, aka zamo an cire gashin. Sannan sai a saka wannan katako da suka sarrafa na plywood, sai a kifa shi haka, a shafe nan gefensa da ƙaro. Bayan an sami ƙaran an jiƙa shi, ya zamo ya haɗu jiƙawar da yake an kwaɓa shi, aka shafe, sai a kawo fatan nan sai a rufa ta haka a kai a sa. Yayin da aka sa a taɓe ta yadda za ta yi, akan samu wani abu na lilo ko wani abu na dai wanda yake zai iya riƙe fatar don kada ta zame, sai a bar shi. Bayan an taɓe shi, a bar shi a yadda yake. In ya sha iska, to shi kenan. Zuwa in aka yi shi a yau ɗin nan yanzu kamar yanzu, to zuwa da safe ko da rana a gobe sai a iya buga shi. Wannan shi ne.
To na ga, na'am, na ga wasu idan za su buga shi wannan mandiri sukan hura wuta su gasa shi kafin su buga shi. Menene alakar wannan hura wutar?
Yawwa, to wannan hura wuta shine a duk sanda aka zo buga shi zai zamo cewa idan amansa kamar yadda ka gan ka ji shi haka, inda ka ji shi hakan nan, to idan aka samu aka sa shi yanzu kaga ya ɗame sosai. Idan ya zama ya yi sako-sakon da in an yi ba zai ba da wannan aman ba, to ana sa wuta ko aka ɗan abin nan ɗinsa a wuta, Zai buɗe fatar ta ƙara ɗamewa ta inda sautin da ake so zai fita, ya fita yadda ake so.
To, a mazauninka na shugaba, yanzu kai kaɗai za ka iya buga mana wannan mandiri da yake hannunka domin mu ji yaya sautinsa yake? Na kai kaɗai muke so mu ji.
To.
Na.
Shine.
Bismillah. In ma da hali ka haɗa mana da wata 'yar waƙa.
To. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Rijal fil Iraqi, rijal fil Iraqi.
To, baya ga wannan, wata waƙa ko kuma wane bugu za a yi mana na mandiri wanda yana ɗaya daga cikin bakandamiya ta wannan tafiya taku ta wannan majalisi?
To, akwai bugu wanda yake kamar da na gaya maka, a wannan tafiya ba tafiya ce irin ta yadda kake ganin kamar sauran masu bandirai suna yi ba. Wannan kamar da'ira ce ta ɗariƙar Ƙadiriya, wata daga ciki ta yankin Sheka. Muka zo wannan gida, to muna da abin da yake irin abin da muke kira bandiri na halara, ta yadda za a yi shi kamar da wannan shine bandiri, kamar da wanda na riƙe maka wannan shi ake kira sahana.
Na'am.
Yawwa, kaga akwai bambanci kenan. To su wayannan su ne za a buga su. Idan an buga shi kuma wannan zai gyara wa wancan sautinsa, ya fito da irin lafazin da muke so a faɗa, ya dinga bin zikirin da ake yi.
Na'am.
Kamar yadda za ka gani insha
Allah. To, a jarraba mana, akramakallahu.
Ya Rasulallahi khudh biyadi.
وتداركني وأنت
Rasulallahi khudh biyadi.
وتداركني وأنت
Ya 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 Rasulallahi khudh biyadi.
وتداركني وأنت.
Ya Rasulallahi khudh biyadi.
وتداركني وأنت.
Ya Rasulallahi khudh biyadi.
To, baya ga wannan waƙa ta yabo da kai, akwai wata wadda za ka buga mana a ɗan ƙanƙanin lokaci, duk da yanayi na lokaci da ya risko mu?
Na'am. To.
Ya kamata mu ɗan ƙara jin wata ta musamman daga gare ka.
To. To shikenan. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Allah, Allah.
Muhammadu Rasulullah, Aljilani waliyullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Allah, Allah.
Muhammad Rasulullah, Aljilani waliyullah.
La ilaha illallah, la ilaha
Kuwa